Wanda ya zama da cewa wannan shine kusan karo na 18 a cikin sama da shekara 20 da asasa wannan cibiya, wanda ya zama da cewa an asasa ta ne domin cike gurbin wasu cibiyoyi da waɗansu masu kishi suka kakkafa a Katsina, kuma ta tana ba da gudunmuwa da ci gaba a jihar Katsina, musamman irin su Wazirin Katsina, wanda ya kasance cewa shekaru kusan ko sama da 30 sun taka rawa wurin kafa cibiyoyi irin su gidauniyar jihar Katsina da gidauniyar ilimi da kuma gidauniyar musulunci wata kafa jami'ar musulunci. Ita ma wannan cibiya, marigayi Alhaji MD Yusuf shi ya kafa ta domin tsamo matasanmu da koya musu sana'o'i da gwada musu cewa karatu na kwalin boko kaɗai bai isa ba. Ya kamata a ce matashi yana da wata hanya wanda ya zama na cewa wanda zai koya kai shi wata ƙwarewa domin samun mafita. Mun fara abin kamar wasa, amma cikin taimakon Allah yanzu cibiyar ta zama abin misali a ƙasar nan baki ɗaya. Ta zama irin abin ya zama cewa da ake zuwa daga wurare daban-daban ana nazarinta. A bikinmu na yau, a baya duk shekara muna shirya biki wanda ya kasance cewa dama mukan hada da lacca da kuma yaya ɗalibai da ba su kyaututtuka. A bana shi ma mun tsara wannan lacca ɗin wanda uba mai kishi a wannan jiha ɗin zai gabatar da ita, shine Profesa Sani Abubakar Lugga, Wazirin Katsina, wanda ya taka rawa wurin kafa cibiyoyi daban-daban domin kawo cigaban Katsina. A bana za mu yi bikin yaya ɗalibai guda biyu. Akwai ɗaliban wanda muke horarwa a cikin cibiya ɗin, wanda ya kasance cewa su waɗannan ɗaliban a dama duk shekara muna horar da su kuma mai bikin yaye su. A bana mun ƙara da wani abu wanda ya kasance cewa muka ɗauko mata daga ƙananan hukumomi wanda ya zama cewa matsalar tsaro ta shafa, waɗansu an taɓa sace wasu danginsu, wasu iyayensu, wasu matansu. Muka ga cewa maimakon irin yadda ake tara su ana ba su kayan tallafi su cinye bayan kwana kaɗan, amma sai kasance wannan karan muka ce za mu tara su ne mu koya musu sana'a, ya zama da cewa su samu wani abin da za su riƙa yi domin su dogara da kansu. Sannan kuma a yau da izinin Allah, bayan koya musu sana'a ɗin nan kamar da muka yi kwanakin baya muka tara su, akwai tallafi na kuɗi wanda ya zama da cewa muka samu daga mutane daban-daban waɗanda za mu ba su a yau. Daga cikin wanda suka ba da tallafin da za a ba da shine Alhaji Abdulaziz Mai Turaka, wanda ke daga cikin mai masu ba gwamnati Katsina shawara akan harkokin wayar da kan jama'a. So mutane da yawa sun ta taimaka mana domin wannan taron ya inganta da kuma yi nasara. Daga cikin wanda suka taimaka mana godiya akwai shugaban hukumar tsaro ta ƙasa, watan NIA, wanda ya zama da cewa tallafa da wasu kayayyakin da zai zama da cewa a ba da ga waɗanda ya zama da cewa mun koya masana'o'i. To a taƙaice a wannan shine, saboda mun daɗe zanne kuma abubuwa suna da yawa da a gabatar. Daga nan za ni miƙa abin magana ga shugaban wannan taro, shine wani wanda ya zama da cewa haifaffen Bichi amma ɗan Katsina ne gaba da baya. Muna ganin gaba kaɗan ƙila za mu maido shi, dama dai mai martaba Sarkin Katsina ya ba shi sarauta a cikin wannan birnin na Katsina. Professor Armaya'u Hamisu Bichi shine daga yanzu ci gaba da jagorantar taron har Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kai ga zuwa ƙarshe, kamar yadda ya zama da cewa tsarin gudanar da taron yake. Assalamu alaikum.